Da kafe ya ce in wasa gwarzon gwamna. Duk wanda bai san gwamna, Allah ya mai da shi hankaka. Kai mayaudara, makwangwara, mugun nufin ku ya bi ku. Ƙarya ta ƙare tun da mun riga mun gano su. So suke a ce ka kasa, shi ya sanya suke mana rowa. To Allah ya fi uban ku, gwamna duk dai sai ya koma. Ga zaɓin Katsinawa duk kwarar da min yarda ka maimaita. Gwamna yana ta aiki ya bar suwa na sai surutun banza.
Ga zaɓin Katsinawa duk kurar da mun yarda ka maimaita. Gwamna na ta aiki ya bar suwa da sai surutun banza.
Ga zaɓin talakawa, gwamna duk kuma yarda ka maimaita. Gwamna yana ta aiki, su kausuwa da sai surutun banza.
Ga zaɓin talakawa duk kurar da mun yarda ka maimaita. Duk yana ta aiki ya bar suwa da sai surutun banza.
Ni da sunan Allah Ubangiji zan farawa. Taimakan na tabara waƙar da na shiri in tsarawa. Waƙar mai girma gwamna yar ita zai rerawa. Idan na yi waƙar Allah ya sa ta yi burgewa. Sani da kafe gwagwara foundation ɗaukar nauyi.
Ga zaɓin Katsinawa duk kurar da mun yarda ka maimaita. Gwamna na ta aiki ya bar suwa da sai surutun banza.
Ya rabbi ninka salati gurin Rasulu masoyi na babba. Alihi da sahabu su duka ba zan bar su ba tsarkaka. Wani ya na sai ya su har shirfa wani ban yada ba. Allah domin annabi komai da so kana yi min rabba. Allah ka bai wa duk sakan tenuwa sai ya maimaita.
Ga zaɓin Katsinawa duk kurar da mun yarda ka maimaita. Gwamna na ta aiki ya bar suwa da sai.
Mai girma shugaban jam'iyyar APC, Alhaji Sani Jebi, za ka miƙa wa mai girma gwamnan jihar Katsina waɗannan certificates. Mu miƙa mai shi kuma ya miƙa shugaban jam'iyya za su yi sun gana mai girma Alhaji Sani Jebi, bismillah.
Ana hawa sako. Inna lillahi. Kura ta kai.
A madadin jam'iyyar APC zan yi amfani da wannan dama in miƙa waɗannan jigajigan jam'iyyu PDP, Accord Party, PRP da sauransu ga mai girma gwamnan jihar Katsina domin miƙa su zuwa ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa gabaki ɗaya. Yau wannan rana ce wanda muke alfahari da ita, muke cike da farin ciki, wanda muka samu ƙaruwar ɗimbin dubunnai mutane waɗanda a kullum suke canza sheƙa zuwa jam'iyyar mai ɗimbin albarka. Mai girma gwamna, ga wakilai waɗannan shugabanni wanda suka canza sheƙa zuwa jam'iyyar APC.
Malumfashi sai Aliyu Jafar.
Thank you very much, Chairman. On behalf of the APC Katsina State Chapter, I would like to hand over these new members of our great party who have contributed greatly to the political development of Katsina State to the chairman, National Party of APC, so that the chairman will accept them fully into our party, and may Almighty Allah guide our togetherness.
Allah Shamsi.
Thank you, Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State,
Malumfashi sai Aliyu Jafar.
Radda Dikko, His Excellency, the Deputy Senate President, Distinguished Senator Jibrin Barau, the former governors here present, the former and present senators here present, and National Assembly members here present.
Malumfashi sai Aliyu Jafar.
In ka gagare su magauta tilas su bar ka ko ba su so ba. Kuma ina gwanin wani ganau duk da bai zo wasa ba. Duk wanda ke da kujera a wannan gwamnatin ba wata ba.
Sai Baba Abu.
Katsina, ka tara tsofaffin gwamnati ka kawo su aure ɗaya.
Sai Baba Abu. Sai Baba Abu.
Ka tara tsofaffin former deputy governor ka kawo su aure ɗaya. Yan majalisa, kowa da APC. APC ya zama Katsina, Katsina ya zama APC. Yau yan ADC ne, yan PDP ne, kowa dawo APC. Ana neman rumfa a APC. To mun gode maka da sauƙin aiki da ka mana a Katsina. Yau dai I want to pass the authority, the power of APC, the flag of APC, which symbolizes unity, progress, and I'm sure the progressive policy of Mr. President have been seen by the people of Katsina State. And that's why we are here to receive the people that you have moved, you've talked to, you have made them to believe in the progressive governance of the national government. And that's what I see also in you. I've seen the roads, I've seen water, I've seen education, I've seen the health sector, I've seen all the sectors that you've developed in Katsina State. May God bless you. May God expand that which you are doing so that it will reach all the corners of Katsina State. And having said that, I want to hand over this symbol of unity, symbol of power to all the leaders and people that defected in their thousands in Katsina State. Receive this symbol of unity, symbol of progress, and lift and work for our party.
Malumfashi Aliyu.
And the assurance I will give to people of Katsina is that both the new and the old members of APC, they have the same opportunity, the same right.
Malumfashi sai Aliyu Jafar. Sai Aliyu Jafar. Dole maganin wani.
You have all the privileges being given to you by the APC by becoming to the part and parcel of this house. Thank you and God bless you.
Sai Jafar Aliyu.
Saurara. Mai girma gwamnan jihar Katsina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Shamaliya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummar jihar Katsina. It is with great gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala that today a lot of us here are moving to APC from our various political parties. Most of us, particularly myself and Malam Bara'u, Muhammad Bara'u, who we contested for governorship in myself, the PRP and his Accord respectively.
Dan kai dai koma ran iyayenmu kawai.
We are moving back to APC, and a lot of other members who are vital and very, very important moving to APC only because of our desire for development in Katsina State, which the current governor has shown in every ramification. He's a fine gentleman. He has moved well and lived very peacefully with everybody, even the opposition members. So, and today we are here during the endorsement of the president and the executive governor. We are here coming back to APC, and we thank the governor for his hospitality. Even Katsina is a home of hospitality.
Malumfashi sai Aliyu Jafar.
He has displayed that severally and his peaceful attention and everything. Mr. Chairman, we want to appreciate your coming and receiving us, both the state and national chairman.
Malumfashi muna gidan ɗan Arewa.
We thank you so much and we wish you safe journey back to your destinations. And we thank the governor profoundly, profoundly we thank him for the developmental project he's putting in Katsina State.
Malumfashi sai Aliyu Jafar.
And we are here to give our one of our heads, our thinking, so that we can contribute meaningfully to the development of Katsina State, so that he can achieve what he has started.
Malumfashi sai Jafar Aliyu.